Samunta ne akwai wuya. Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.
Wato Aminu, kana jina? Hankali na fa ya matuƙar tashi wallahi tallahi sosai. Ban taɓa kawo ka ina ba wai zan yi dawa cikin gida in ga irin wannan abu. Kuma ka san me tashin hankali na? Ummi ta in ta je gida na san za ta faɗa wa Hajiya.
Na fahimci halin da kake ciki. Na fahimta.
Amma kana ganin ba zan fara zuwa in ga Hajiya in mata wannan bayanin ba?
A'a, a'a. Kar ka je gidan Hajiya ka faɗa mata wannan maganar. Saboda idan ka faɗa wa Hajiya za ta yi tunanin ka zo ne don ka kare matarka.
To amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me ya
Ka yi haƙuri magani zuwa nan gaba ko?
Ko yana ban ɗaki ne yana wanka? Bara mu ga. Sweet. Sweet. Bara ka amsa ni ba?
Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi Zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa.
Na shiga uku.
Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye.
Ina Kadda ya gane shirin da nake yi.
Zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye ba shi bane alkhairi in ka kiyaye.
Ina zuwa.
Wani zama.
Me yasa ba zan faɗa maka haka ba, Hamza? Yarinya ba ta son ka, ka bi kana ce. Gashi har ta fara neman rayuwarka.
Kaga kira na fa take yi.
To ka ɗaga mana.
In ɗaga me?
Duba ta fito falo ta ga bata gani ba, ta kira ni. Ba ta kira ni a waya tun da take ba. Ta kira ni a waya tun da Allah ya halicci rayuwa ta taɓa kira ni a waya ba.
Ai dole ta kira ka tunda ta ga kana neman ka gwalgwalta.
Ka gani? Ko? Ka gani ko? Ta ƙara kira still.
Ta ɗauki wayar mana.
Da Allah Allah ka ban magana kawai wayan nan kawai. Haba.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya.
Ya tabbata duk wani abu da na shirya wannan bawan Allah domin na kashe auren nan ya faskara. Kamar ya fahimci abin da yake faruwa.
Tabbas kuwa in dai haka ne, hakan yana nufin cewa ya gane kina shirya mai wani maƙarƙashiya.
Tun ranar da na saka mai magani a abinci, daga ranar ya fara wasu irin halayya, kamar ya fuskanta. A da bibiya ta yake, ya damu da ni, amma yanzu kwata-kwata bai damu da ni ba, kamar ma tsoro na yake. In takaita miki, ko falon nan baya fitowa, waje ma idan ya fito na zo guduwa na yake, ko magana baya yadda ma mu yi da shi yanzu.
Kawai ina ganin me zai hana ki yi haƙuri kawai ki zauna da shi a haka.
Ha'a, Allah ya kiyaye, wallahi sai dai ya zauna da gawata amma ba ni ba.
Gaskiya Anti Mero ya kamata ya yi yarinyar nan magana. Gaskiya saboda abubuwan nata ni wallahi sun fara bani tsoro. Magana fa in zan yi mata yanzu ni gabana ma har faɗuwa yake. Saboda na san cewar me zai dawo, ko in ma tambaya ce na san wace amsa ce za ta dawo. Ga waɗansu munanan mafarke mafarke da nake yawan yi a kanta. Abin is too much.
Wai kana nufin har yanzu bata canja halayenta ba?
Ke ma kin san ba za ta canza ba. Saboda haka ne fa, saboda na gaji da kankara in je gidan in je gidan na gaji shi ne nace to ina ga ke kaɗai ce ya kamata a ce an zo an samu an yi wa magana ta gyara. To ke ɗin ma an gaya miki ta ƙi ta gyara.
Takanas fa na je na same ta na mata faɗa. To yanzu in bata gyara ba, in ban gaya mata ta ji ba, waye zai gaya mata?
Gaskiya ni dai na gaji.
Idan ban gaya mata ba, waye zai gaya mata?
Gaskiya ni na gaji.
Hamza, dan Allah ka yi haƙuri. Ina ƙara baka haƙuri. Ka yi haƙuri, zan je in same ta. Duk yanda muka yi da kai zan kira ka a waya zan gaya maka.
To, ya dai kamata.
To, na ji abin da ke tafa da ki. Bari in gaya miki gaskiya. Wannan mijin naki da kike gani ba a zaune yake ba shi ba. A tsaye yake akan kafafuwansa.
Saboda haka idan kina so a yi abin da za a yi, sai ki magana.
To boka, yanzu meye abin yi?
Ayo, to abin yi guda ɗaya ne. Za ki tarkato wasu 'yan kuɗaɗe masu nauyi ki ajiye. Ki je nan da kwana 3 na baki. Da kanshi zai sake ki ko baya ƙaunar uwarsa.
Insha Allah.
Hakan ya miki?
Yayi. Za a kawo ko nawa zan iya kashewa, saboda na tsana wannan mutumin kwata-kwata ba na son sa.
To.
Sannu da zuwan ubanki? Na ce sannu da zuwan ubanki? Idan kika sake buɗe baki kika min magana, wallahi sai na tsine miki. Yar iskan yarinya, mara tunani, mara hankali.
A ce duk faɗan da 'yar uwarki take zuwa ta miki, ni in miki, mahaifinki ya miki, duk ya tashi a banza? To bari ki ji. Wallahi baki isa ba. Ranki zai yi matuƙar ɓaci idan kika yi ƙoƙarin cewa sai kin bijire umarninmu. Salma, idan kina ganin hakan wasa ne, ki gwada ki gani.
Mama.
Kar ki kuskura ki sake buɗe baki ki min magana. Idan kika ce za ki nanata min magana a nan, wallahi Salma za ki fuskanci fushin da baki taɓa fuskantar shi a gurina ba. Maryam, ni zan tafi. Idan kun gama kya zo ki same ni.
Haba mama.
Kar ki sake kiran sunana. Idan na sake jin sunana a bakinki, za ki haɗu da fushin da baki taɓa haɗuwa da shi irin nawa ba. Mutumiyar banza, mutumiyar wofi.
Ke ce munafuka.
Honey, me yasa ka ce in tashi mu tafi?
Baki ga me ya faru bane ba? Baki ga irin yadda yarinyar nan ta tiska shi a gaban mu ba?
Na gani, amma kuma wallahi ban ji daɗin abin nan ba kwata-kwata.
Ko kin ga dalilin ta ba?
Honey, to kuma menene dalilin ta? Ya ci a ce ta wulaƙanta mijinta a gaban mutane haka? Ai wannan hali ne na mata jahilai.
Gaskiya dai ban ji daɗin abin da ya faru ba. Mutum kamili mai hankali ya sanin ya kamata irin wannan abin ya dinga faruwa da shi.
To ai abin ne ma gaba ɗaya I don't even know what to say, but ba abin baƙin cikin ma ba shi ta wulaƙanta ba fa, wallahi kanta ta wulaƙanta.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
To mu lallaɓa mu ƙarasa ko?
Wallahi ni duk a gajiye nake ma.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai ka so a raye, ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama,